Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan arewa, wallahi mu kiyaye, kada mu sake wani ɗan siyasa ko wani ya zo yi using wannan abin da ke faruwa a Najeriya ya mai da shi abu al'amuran kabilanci, dan na ga ya fara faruwa. Abin da ya faru saboda problem da aka samu a wannan protest da suke, abu ya zo ya zama wani iri. Yanzu abu ya lalace, kowa na da bakin magana, kowa na ga abin da ake gani kenan, gani ake kamar su suka jawo makansu. Bayan Allah nan sun ɗauko problem ɗinsu na EndSARS, EndSARS aka biya buƙata suka kin ka gane. Ban san dai in magana akan abun. Mu ma mun fito da namu, muka ce ga arewa, mun fito da muradin mu, mu ake kashewa. In za a saurare su, a saurare mu, ba wai dan mu taya su ba, dan mu ma mu fito da namu fa. Bom yana fitowa arewa da munahinci aka fara kaza kaza kaza, aka abin da bai malamai ma suka zo suka yi tawilin su, ta kawo dalilin su cewa protest haramun ne. Ni ban yadda protest haramun ba ne, tunda ba wanda ya kawo min dalili, tunda protest democracy ne. I don't want to talk about this. Yes, na yadda da wasu malaman tabbas inda zai kawo abin da protest zai iya haifarwa kamar yadda ya haifar a kudu yanzu haramun ne. Amma yanzu babu illar da ta fara tirsaso kai sai da ake nema a maida abin nan kabilanci, ya koma rigimar yare da addini. Kada mu saki. Babu abin da ake winning mu yanzu a Najeriya kamar al'amuran addini da yare. Wannan abin da mutanen suke fighting, Najeriya suka so a gyara gaba ɗaya. Wasu sun tashi har da malamai a ce suna da hidden agenda. Hidden agenda, mecece hidden agenda su? Ba mu sani ba. The worst, ka ce suna son shugaban ƙasa ya sauka. In shugaban ƙasa ya sauka, ubana ne ko ubanka? Me yake karar da kai? Wai naka sai naka ne. Ina amfanin nakan da ba zai amfane ka ba? Ina ranan nakan da ba zai amfane ka ba? In I stand with him till 2023, till 2023. In yi kai 2023, me zai kara maka? Me ya kare maka a matsayin ka na ɗan arewa? A yanda a halin nan da ake ciki ake magana, a kwanan nan shekaran jiya ake mutuwa a Zamfara, ko gaisuwa bai musu ba jiya da ya speech, amma ya sanya gaida gwamnan Lagos. Sai mu zama 'ya'yan kishiya. Mutuwar zuciya sa ba za mu yi magana akan namu ba, saboda namu ne ba za mu faɗi gaskiya ba. Muna shan wahala, mu ake kashewa, mu muka fi shan wahala. Ga ranar naka, ai asalin naka sai naka shine inda speaker yanzu ya ce ba zai sani budget in 2021 ba sai an biya wa'inda suka victims ɗin wannan protest ɗin, saboda ya san yan uwan shi ne. Naka me suka yi? Mana da over 4.7 miliyan mutane da suka victims ɗin Boko Haram, me aka musu? Me aka musu? A daina maganar naka sai naka ne. Idan mutum ya kwafsa ko naka ne, ka gaya mai gwamnatin nan namu ne. Wai ka ji mutum na cewa ai me yasa ba yaƙin Boko Haram mutanen ba su fito sun yi protest ba sai yanzu? Su za su fito su maka protest akan problem ɗinka? Su za su fito su gaya ma gwamnati akan problem ɗinka? Me yasa ba su ma nasu ba? Su lokacin nasu sun rufa mai asiri, nasu ana kashe su ne suka yi shiru. Fi sabilillahi, ba ina cewa wani ya protest ko ya violence ba ne. Yes, ba wanda zai supporting yanzu a halin ma da ƙasar ke ciki. Amma yanzu na ji na yadda maganan fa mu fito mu dinga magana akan al'amuran da yake faruwa na insecurity. Kada wani ya gaya mana wai ba naka ba ne, naka naka, a'a. Kuma malamai, wallahi ku ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. Lokacin Goodluck Ebele Jonathan, by now ana nan ana alkunut, ana abubuwa a masallacin. Yanzu ban ga ana yi ba. Ko da zumma Allah ya gyara, ko da zumma Allah ya tarwatsa dan mai kawo insecurity a Najeriya, har yanzu ba a yi. Saboda namu ne, saboda shugaban ƙasa namu ne. Ba za mu gaya ma kanmu gaskiya ba, an sa kabilanci a ciki. Ba za a kawo al'amura a kawo gyara ba. Ku tashi ku bi means ɗin da ya kamata yanzu. Eh, ku tashi ku bi means ɗin da ya kamata ku gaya ma shugaban ƙasa. Ai nan muka gani a mambari ana ta zagin Goodluck, ana ta zagin Goodluck, ana mai malafa kaza kaza kaza, aka dinga tsine mai saboda namu ne. Wallahi wallahi, na sani ni Bahaushe ne, ina son Hausawa dole. Ai Najeriya gidan uba ne, kamar inda Malam Aminu Kano ya faɗa ko, amma kowa ya san ɗakin uwarsa. Dole na fi son Bahaushe, amma kada ka bari wannan abin ya tasiri a kanka saboda kai Bahaushe ne, wai naka yi laifi ka ki gaya mai. So a ci kenan mai shiru, wai a ce shugaba addu'a ake mai, ba a wani abu, ba a wani abu. Wallahi wallahi muna yaudarar kanmu. Wannan tsantsabaran tsagwagen munahinci ne. Kada ka bari wai wani ya tara wani ya ce mai ai Yahoo boys ne suke son su sauke Buhari. Buharin kanin ubanka ne? Yahoo boys suke son su sauke Buhari, so sai mene? Mu dinga kallon abu da idan basira. Kada mu bari abin nan ya koma da rigimar addini. Kada mu bari mu daga ɓangaren mu. Kaga bayan Allah nan sun haɗa kansu. It was so beautiful yadda suka haɗa kansu sanda suke abin nan. Mu ba za mu iya ba, eh, ba za mu yi ba, mutuwar zuciya, to mu koma gefe. Kada mu bari wani zai kwala maka ya fahimta shi a ɗakin shi, tunda baka san asalin manufarsu ba. Ko addini, abin da manzon Allah ko zamanin munafukai, abin da ya bayyana da shi yake musu hukunci, wanda ya ɓoye ba su da ubangijinsu. Mu makan mu adalci. In ba za mu iya faɗan problem ɗin ba, kada mu zo mu yanke mutanen na hukunci. Mu gani yanzu wani malami gani yake hajjin daɗi yake. Ni abin nan da ya faru ya faru a limamin masallacin Juma'a na ne.
Wai har jin daɗi gani ake mutanen kamar su suka jama kansu. Allah ya wadare, Allah ya ƙara ake musu kasan da ake musu. Bayan Allah ne fa, akwai musulmai a can su ma. Wallahi wallahi na yi sallar Juma'a, malami na na cewa wai suna son saka da gwamnati, banda Allah ya kawo yara jajirtattu daga arewa suka taimaka ma hukuma a Abuja. Ka ji kana supporting thugs, 'yan daba, yara sun sha wiwi, an ba su 1,000 an ba su 500 biyar, sun je sun kashe mutane, kuma ka zo kana supporting wannan abu. Are we helping matters? Kada ka bari wani ya ruɗa mana hankali. Wannan ba rigimar addini bane. An bar mu a baya arewa. In ana son a tashi a Najeriya, mu bari, daina bari 'yan siyasa na kwaɗa mana kai. Babu abin da ake winning mu da shi kamar al'amuran yare, bambancin yare da addini. Kuma yanzu gashi yana faruwa. Gashi muna gani an daga fara rigimar nan an kawo yare. Wani na ga wani dan siyasa ya fito, "'Yan arewa ku kama kanku." Ta ina? In za ku tashi kuma ku yi wayo, mu daina bari 'yan siyasa na buga mana kai. Mu daina bari wani na zuwa ana using malamai ana buga mana kai. Kai ma kai tunani da kanka. Kai ma kai tunani da kanka. Akwai abin da ba siyasa. Kai ka san gwamnatin nan ta kwafsa, ta faɗi al'amuran harkar tsaro. Kuma ni da kai mu muka fi shan wahala, mu 'yan arewa. A mulkin demokuraɗiyya ni na sani, na yi wayo, na yi mulki, na experience da yawa, an sha wahala a Najeriya. Maganan bad governance wani abu ne. Su kuma bayan Allah nan 'yan kudu so suke gaba ɗaya a gyara mulkin. An gaji da wannan mulkin da tsofaffi suka mana, su suka sani wannan maɓullarsu. Mun ki mu kyautata musu zato, mu fahimci abin, an zo an kawo kabilanci saboda Buhari namu ne, wai addini suke son su yaƙa. Mulkin dama mulkin addini ake a Najeriya? Wani martaban addinin mulkin zamanin ne yake karewa? Wallahi kada mu bari a zo a buga mana kai. Kada mu bari a zo a buga mana kai. Wannan ba al'amura bane. Duk muna tare da addinin mu a duk inda muke, amma kada mu bari kuma a zo mu a sa mu kyamaci ƴan uwanmu ta wani al'amuran ɓangare na daban. Akwai musulmai a can, akwai musulmai a can, addini muke bawa. Ko dole sai Bahaushe ne musulmi? Kada mu bari a maida abin nan faɗan addini, wallahi ba zai mana da kyau ba. Sannan gwamnati, wallahi su ma ku ji tsoron Allah, ku gyara abin nan, don idan irin abin nan ya barke a arewa, mu muna da yawan rashin fahimta. Wallahi wallahi ba zai mana da kyau ba, ba zai mana da kyau ba. Ku zo ku duba al'amuran insecurity a arewa, kashe mu ake kullum, muna magana, no one is safe. Mu duba al'amuran nan da idan basira, ba faɗan addini bane, ba faɗan kabilanci bane. Allah ya kare mu.